Ƙura ta tashi a tafiyar Kwankwasiyya ta kafafen sada zumunta bayan da aka fitar da sunayen 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar NNPP a Kano.
Sai dai fitowar sunan wata matashiya Nana Jibril a matsayin jagorar 'yan social midiyan Kwankwasiyya na Kano ta Tsakiya ya tada hazo, kasancewar rashin saninta a cikin al'amuran Kwankwasiyya na kafafen sada zumunta.
Wannan kuwa baya rasa nasaba da cewa ita social media keke da keke ce, idan an ce wane to kana iya zuwa shafinsa ka bibi me wane yake yi a yanzu, me kuma yi a baya, har ma da me jama'a ke cewa a kansa.
An dai ta musayar ra'ayi inda wasu 'yan Kwankwasiyar ke neman cewa ya kamata a ce an ɗauko wannan shugabanci daga cikin waɗanda suka yi fice kuma aikinsu na Kwankwasiyar ya bayyana a kafafen sada zumuntar.
Alal misali, fitaccen marubucin nan na Kwankwasiyya a Facebook, Kabir Garba, ya ce, maganar gaskiya ba ta san 'yan social media na Kwankwasiyya ba, ba ta san gwagwarmayar da aka yi a baya ba da ma wadda ake yi yanzu, sannan gaskiya ba wani ƙwarewa ta yi akan amfani da kafar sada zumunta wajen tallata Kwankwasiyya ba.
Haka shi ma mabiyin Kwankwasiyya da ke Turai Malam Fahad Ibrahim Ɗanladi ya ce don kyautawa ba su kyauta ba, kamata ya yi a bawa wanda suka jima suna jajircewa. Sai dai a yi musu uzuri, babu wanda ya fi ƙarfin kuskure.
To amma ga Aminu Ibrahim Tela, ɗaya daga cikin ɗaliban da suka samu tallafin karatu a Kwankwasiyya, wato Kwankwasiyya Scholars, ya ce, ni ina ganin bisa haɗin kai da kuma ƙoƙarin kai wannan tsari namu gaci, ya kamata a rubuta waɗanda abin ya shafa takarda, a zauna da su, sannan a nuna musu kuskurensu. Mu burinmu shine ci gaban tsarin, amma gaskiya bana tunanin wannan mata ta cancanta a wannan kujera.
Shi kuwa Abubakar Muhammad Inuwa, ɗaya daga cikin fitattun 'yan social media na Kwankwasiyya, cewa ya yi, Allah dai ya taimaka mu yanzu ba 'ya'yan social media ba ne. Mun zama iyayen social media kuma babu kyau uba ya shiga faɗan 'ya'yansa. Amma da sai an bawa Salisu Kosawa ko Musayyib kujerarsu. Idan kuma slot ɗin mata ne, to sai dai a baiwa Nadiya Fage ko Jamila Awwal ko Firdausu Galadanci, ko da kuwa ba sa so sai sun karɓa.
Muhammad Inuwa ya ci gaba da cewa, ina mai tabbatar muku jagora ko Abba ba za ta ce a baiwa wani mutum haƙƙin 'yan social media ba. Duk wanda ya ce jagora ne ya ce a bayar, ku ce ya yi tuntuɓen harshe.
To daga baya dai mabiya Kwankwasiyar irin su Musayyib Kawu Ungwaggo sun bayyana mubaya'ar su ga Nana Jibril ɗin a wani salo da ke nuni da cewa sun yi hakan ne don maslaha, ba wai don an yi musu abin da ya dace ba. Kuma a ƙasar rubutunsa ne Nadiya Ibrahim Fage, ɗaya daga cikin jagorori kuma 'yan amitin Kwankwasiya a kafafen sada zumunta, ta yi wani tsokaci inda ta ce:
Ciyaman Musayyib Kawu Ungwaggo, Allah ya saka maka da alkhairi. Haka ake son babba ya taushi zuciyar na ƙasa yayin da aka yi tunziri. Kuskure dai an riga an yi, fatan mu a gyara a gaba, Allah ya haƙurƙurtar da kowa, ya ba wa kowa sa'a a duk abin da ya sa a gaba.
Kuma kawo yanzu dai da dama daga 'yan social midiyan Kwankwasiya na ci gaba da miƙa cappa, musamman a dandalin na Facebook.
Kan waɗannan ƙorafe-ƙorafe na ganin kamar kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi, ya sanya maka so zantawa da Nana Jibril ɗin kacokan, amma sai dai ta ce a yanzu ba za ta iya tattaunawa da mu ba.